To, cervical cancer wani kalar ciwon daji na wanda ke affecting cervix na mace. Ita wannan cervix ɗin tana tsakanin mahaifa ne da kuma vagina na mace. So ita ce ma wuyan mahaifan ita wannan cervix, kamar yadda muke gani haka. Ita wannan cervical cancer idan ta kama mace, gaskiya tana kawo mata illoli da dama, wanda akwai ramewa babu dalili, akwai kuma jini, ta riƙa ganin jini lokacin da ba lokacin al'ada ba, sannan ta riƙa jin wari sosai gaba gare ta, sannan ta riƙa ganin wasu discharge haka, wani ɗan ruwa yana hitowa da ɗan jini jini ciki haka yana hitowa, kuma yana da wari sosai. Bayan haka nan kuma tana iya jin ciwo lokacin da take saduwa da mijinta. Bayan haka nan kuma yana kawo mata ciwon mara sosai. Babban abin da kawo wannan kansa ɗin shine wasu ƙwayoyin cuta na wanda aka ce ma human papilloma virus, wanda wasu wajen kala 100 na, sun ma kala 100, amma daga cikinsu kala biyu na da ta namba 16 da namba 18, su waɗannan suke kawo ainihin cervical cancer. Ita wannan ƙwayar cuta tana iya kama mutum ne ta hanyar saduwa da wanda already yana da ita cikin jikin shi. Mutum zai iya yana ɗauke da ƙwayar cuta, amma kuma sai ka ga bai da wasu alamomi. Maza na ɗaukar ita ƙwayar cutar, mata ma haka. Amma mazan bata cika saurin kawo musu matsala ba saboda maza ba su da cervix. Sai dai still akwai wata kansa wadda ita wannan human papilloma virus ɗin tana iya kawo ma maza ita. Bayan wannan cuta akwai wasu abubuwa da dama wanda ke iya kawo cervical cancer, amma ita ƙwayar cutar ita ta kawo ma mutane kansa ɗin. Babban abin da nika so in faɗi shine ita wannan cervical cancer ana iya rigakafinta, wato akwai vaccine ɗin da ake yi domin ka kare kanka daga kamuwa daga wannan ƙwayar cuta ta human papilloma virus, wanda an ce ana so mutum da shekara 9 zuwa shekara 26 ya samu a yi mishi wannan rigakafin. Bayan wancan rigakafi ana iya kuma wani test da ake cin pap smear test, wanda za a yi domin a yi gwaji a gani idan babu wasu alamomi da za su iya kawo miki kansa ga jikinki. Wannan test ɗin za a ɗan ɗibi wani abu kamar irin cotton ball haka, sai a sa gaba ga mace a ɗan ɗiba domin a je a auna. Idan an ga akwai alamomi na wannan kansa ɗin, za a iya maganinta da wuri-wuri tun kafin ta kawo ma mutum.